الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafi na al'imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala. A wannan ranar ta 18 ga watan Dulqa'da, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2024. A irin wannan ranar ce a shekarar da ta gabata muka fara karatun wannan littafin. Ya kasance wannan daren shine daga cikin daren da ya kasance na farko gare mu a fara karatu a cikin wannan masallacin da ake jinginawa da ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato surukin manzon Allah, sa'annan abokin manzon Allah, ɗan aljanna, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, Abubakar As-Siddiq al-Akbar radiyallahu anhu wa ardahu, wanda muke roƙon Allah maɗaukakin sarki wannan shekarar da muka yi gabaki ɗayanta muna gabatar da darussa a cikin wannan masallacin, Allah ka sa albarka cikin abin da muka yi. Ya Allah, ka sa wannan aikin da muke dan ka kawai muke yin shi. Ya Allah, ka ƙara taimakonmu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kai tsaye za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafin. A satin da ya gabata ba mu gushe ba a cikin babun fittaqwa, babi na shida a cikin wannan littafin da yake bayani game da tsoron Allah. Ya Allah, ka ba mu tsoronka a ɓoyenmu haka ma da bayyaninmu. Wannan shine bayani na uku a cikin hadisin Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Hadisin da manzon Allah yake gaya muna cewa mu yi taka tsantsan da duniya, mu bi duniya a hankali har mu kasance mu rabu da ita a cikin aminci, sa'an nan mu samu alkhairin da ke a wurin Allah maɗaukakin sarki. Ya Allah, ka azurta mu da mutuwar shahada a cikin duniya, ka tayar da mu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Annabi Muhammad ya ce, fattaqud duniya, ku ji tsoron duniya. Idan kana karatun littafin Allah maɗaukakin sarki, babu ko shakka kana bibiya abinda Allah maɗaukakin sarki yake karantar da mu a cikin littafinsa. Ya ba mu labarin wani katafarin mai dukiya da Allah maɗaukakin sarki ya mushi baiwa a lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda ake kira da Ƙaruna. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake ba mu labarin shi, wannan Ƙarun ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa. Ƙarshe ya fanɗare, ya yi ɗagawa, ya yi girman kai saboda dukiyar da Allah maɗaukakin sarki ya bashi. Amma a ƙarshe fa Allah maɗaukakin sarki ya halakar da shi, domin duniya ta shagaltar da shi, duniya ta sa ya manta da addinin Allah, duniya ta sa ya manta da gaskiya, duniya ta sa ya samu ɗagawa a cikin rayuwarsa saboda abin da Allah maɗaukakin sarki ya bashi Min hutamid duniya, daga cikin wani abun kwaɗayi na rayuwar duniya wanda ya kasance ɗan lokaci ne kaɗan. Ƙarshe bayan Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, ya yi girman kai, sai Allah ya halakar da shi, kuma ƙarshe baya a cikin duniya yanzu gabaki ɗaya. Kamar yadda Allah yake cewa, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Haƙiƙa Ƙaruna ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa, sai ya fanɗare musu, ya yi girman kai saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Wa atainahu minal kunuzi, muka bashi wani abu na taskoki na dukiya, ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa, wanda ya kasance mabuɗayyan waɗannan taskokin a inda suke rufe ba kowaɗanne mutane ba ne daga cikin mutane ke iya buɗe su, saboda mabuɗayyan da aka sa da aka rufe wannan ɗakunan da taskokin da Allah ya bashi suke a ciki, idan ma an ɗauko su suna gajiyar da mazajen da suka ɗauko domin a buɗe a samu dukiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Wannan tsarin Allah ne, yana iya shimfiɗa maka duniya ka fi kowa kuɗi ga baki ɗaya, amma wannan kada kai tamanin son ka ne Allah Maɗaukakin sarki yake yi, bal ibtila'an lak wa imtihanan lak, jarabawa ce Allah yake maka, ya ga cewa wannan dukiyar zaka bari ta jujjuya ka ne ko kai ne zaka jujjuya ta. Shi ko wannan Ƙarun ya faɗi ga wannan jarabawar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, domin ya yi girman kai a lokacin da Allah ya ba shi dukiya. Sai Allah yake cewa, idh qala lahu qaumuhu, a lokacin da mutanensa suka ce masa, la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin, kada kai girman kai, kada kai annashuwa saboda dukiyar da Allah ya baka, domin Allah baya son masu farin ciki da dukiyar da Allah ya ba su hatta sanya su su dinga ɗagawa, su dinga saba ma Allah Maɗaukakin sarki a cikin doron ƙasa. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah, suka ci gaba da mishi nasiha, suke ce mishi, kayi ƙoƙarin neman lahira da abin da Allah ya baka na duniya, wala tansa nasibaka min ad-dunya, amma kada ka manta da rabonka na duniya. Ka ci ka sha, ka taimaka ma bayin Allah, kai ayyukan alkhairi, wannan duk babu laifi, amma kada kai da dukiyarka ta hana ka taimakon addinin Allah, kada kai da dukiyarka ta hana ka taimakon bayin Allah, kada kai da dukiyarka ta shishita ka, ta shagaltar da kai daga ambaton Allah. Sai suke ce mishi, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, kuma ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Dukiyar nan ba kai ka ba kanka ba, baiwa ce kawai wurin Allah Maɗaukakin sarki. So kada ka yadda ta ja ka har ka manta da Allah Maɗaukakin sarki. Wala tabghil fasada fil ard, kada kai ƙoƙarin sanya ɓanna a cikin doron ƙasa. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, domin Allah baya son waɗanda ke ɓanna. Qal, me kake tammani a gare shi ya ji wannan nasihar da wannan wa'azin da yake fanɗararre ne? Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya nufe shi da halaka a cikin rayuwa, sai yake ce musu, inna ma utituhu ala ilmin indi, ai kawai an bani wannan dukiyar ne saboda wani ilimi da ke aurena, ai saboda ni na fi cancantar ta, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya bani. Babu wanda ya fi cancantar wannan dukiyar sai ni. Halin ɗan adam kenan, a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi baya da ko sisin kwabo, baya da dukiya, yana cikin halin matsi, halin talauci, wannan fa zai kaskantar da kanshi ga Allah, zai yi sujuda a gaban Allah, zai dinga ta bautar Allah Maɗaukakin sarki, zai dinga ta roƙon Allah dare da rana. Amma lokacin da Allah ya jaye mishi wannan damuwar, ya bashi dukiya fa, ƙarshe sai ya fanɗare, ya koma yana jin girman kai da izza a cikin duniya. Kamar yadda Allah ke ba mu wannan misalin a cikin littafinsa da yake cewa, wa idza massal insana durrun, idan har cuta ta samu ɗan adam, ta samu mutum, wannan fa talauci ne, wata rashin lafiya ne, wata jarabawa ce, tasgaro ne a dukiya, da'ana, zai dinga ta kiranmu, zai dinga ta roƙonmu dare da rana. Thumma idza khawwalnahu ni'matan minna qal, sa'annan idan muka canja mishi da wata ni'ima da ke a wurinmu, sai ya ce, inna ma utituhu ala ilmin, abun sani kawai an bani wannan dukiyar ne saboda wani ilimi da ke a wurin Allah, ya san ni na fi cancantarta, ai ala ilmin min Allah bi, manna Allah bi, saboda ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya min baiwa, saboda na fi cancanta da ita, saboda wani ilimi da Allah ya bani, shi yasa wannan dukiyar ba ta cancanta da kowa sai a wurina. Wannan halin ɗan adam kenan, sai ya manta da Allah, sai ya butulci ga Allah. Innal insana li rabbihi lakanudun, lalle mutum ga ubangijin shi butulu ne. Lokacin da Allah ya bashi, ana tamanin ya gyara dan neman lahira, amma sai ya fanɗare ga baki ɗaya. Haka ma da inda Allah yake cewa wala in azaqnahu rahmatan minna min ba'di darra'a massatu la yaqulunna hadha li. Wala in azaqnahu rahmatan minna, idan mun ɗanɗana mushi ta rahama daga wurinmu, min ba'di darra'a, bayan ya shiga kunci da wahala, masatu, wanda ya shafe shi, la yaqulan, sai ya dinga cewa hadha li, ai da mun wannan dukiyar ba ta cancanta ga kowa sai gare ni. Sai ya manta da abin da Allah Maɗaukakin sarki bayar da masa gabaki ɗaya. Haka ma da inda Allah yake cewa wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibihi, idan muka yi ni'ima ga mutum sai ya kauda kan shi ga addinin Allah, sai ya manta da cewa wannan baiwa ce Allah ya masa, wa na'a bi janibihi, sai ya nisanta kansa da addinin Allah gabaki ɗaya. Daga lokacin ba a sake ganin shi wurin taimakon addinin Allah, daga lokacin ba za a sake samun shi yana zama a cikin safful awwal, sahu na farko ba a wurin masallata, ba za ka cin mishi ba zuwa neman ilimin addinin Allah. Me yasa? Saboda duniya ta ruɗe shi. Wannan halin abun da ya faru da Ƙaruna kenan, yake cewa ai da man Allah ya bani wannan dukiyar ne saboda wani ilimi da ke wurina. Sai Allah yake ce masa awalam ya'lam, shin hala bai sani ba, anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a. Hala bai san da cewa ba Allah Maɗaukakin sarki ya halaka a gabaninsa wasu ƙarnunnuka da suka wuce, wasu zamanunnuka da suka wuce, ya halakar da mutanen da man huwa ashaddu minhu quwwatan, waɗanda sun fi shi tsananin ƙarfi, wa akthar jama'a, sa'annan sun fi shi tarin dukiya da kuma mutane. Ina Adawa, ina Samudawa, dukkaninsu a fil ardi, sun yi tsaurin kai a cikin ƙasa. Ƙarshe fa ahlakumullahu jami'a, sai Allah halakar da su gabaki ɗaya. Domin babu wanda yake boyar Allah Maɗaukakin sarki. Idan ka gama Allah ya ƙyale ka, kawai wannan istidraji ne yake maka, kiwon rayuwar ne. Lokacin da ya kama ka, babu wanda ya sai ƙwace ka gabaki ɗaya. Sai Allah yake cewa wala yusalu an dhunubihim almujrimin, sannan ba a ma tambaya game da zunuban da masu taurin kai, masu sabo ga Allah suke aikatawa. Ana nan cikin wannan halin bai koma zuwa ga Allah ba. Fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, sai ya fito ga mutanensa yana cikin kawa. Wannan fa ya hau alfadaran ne, wannan fa ga dawakai, ga masu mishi hidima, ana cikin tufafi na alfarma, ana jin izza, ana takawa ɗaya bayan ɗaya. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, sai waɗannan da ke son rayuwar duniya suke nufinta, waɗanda su idan sun ga ahlud duniya, idanunsu da bakuna da komai za su dinga kallon su, saboda ya ga wanda bai da irin abun da yake da, ya ga wannan cikin tasurar da bai taɓa ganin ta ba, ko ya riƙa abun da bai taɓa riƙa ba, ko ya shiga motar da bai taɓa shigar ta ba, bai taɓa ganin ta ba. Wannan fa zai ɗauki ido da baki da hanci duk kallo suke yi, saboda me? Burge shi abun yake yi. Sai waɗannan 'yan duniyar suke cewa ya laita lana mithla ma utiya Qarun, ya kai can mu ina ma da a ce Allah ya ba mu irin abun da ya ba Qarun, innahu ladhu hazzin azim, domin shi ya kasance ma'abuci rabo ne mai girma. Ai ma'ana shi dan baiwa ne, dan sa'a ne cikin rayuwarsa. Wanda ya wuce a wannan halin, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yake bayarwa a cikin littafinsa Ususul Qur'an, yake cewa sai ya wuce bayan ya fito a cikin kawa da shi da jama'arsa da masu mishi hidima da dukiyoyinsa da dawakansa da alfadaransa, ya wuce a majalisin Annabi Musa. Annabi Musa yake ce mashi, ka ji tsoron Allah kai Qarun, ba za ka dawo zuwa ga addinin gaskiya ba ne? Kana batar da mutane kan tafarki na gaskiya. Ƙarshe sai yake ce mashi, kai baka ganin annallaha faddalani alayka, Allah ya fifita na akan ka, kai ataka Allahu nubuwa, Allah ya baka annabtaka, wa atana Allahu mal, ni ko Allah ya bani dukiya. Wannan fa tare da cewa kai annabin Allah ne, amma kana cikin kaskanci da talauci wannan fa, amma ni fa Allah ya bani dukiya. Sai yake cewa to idan haka ne, mu zo mu roki Allah tsakaninmu mu gani wane ne Allah zai karɓi addu'ar shi gabaki ɗaya. Dama idan Allah ta shalakar da bawa, sai batan mai da basira gabaki ɗaya. Yaushe kai da ke wannan fa Kana ta murranci, annabin Allah na ce maka ji tsoron Allah, zaka ce ka gabza da shi gefen Allah madaukakin sarki. Ta zai ne kuma? Wannan fa annabin Allah ne, da zai ce lokaci kaza abu ya faru, zai faru ga baki ɗaya. Suka je sai yake ce mishi, ya kai Karun, in fara addu'a ne ko kai ka fara ne? Sai yake cewa shi zai farawa. Nan ma aka ƙara fatan mai da basira ga baki ɗaya. Sai ya roƙi Allah maɗaukin sarki, ƙarshe Allah bai karɓa ba. Annabi Musa fa ya daga hannu ya roƙi Allah maɗaukakin sarki da cewa, Allahumma jima'a liyal ardi, ya Allah ka tara min ƙasa, ka ba ta iko, an tubli'ahu, ta haɗe shi ga baki ɗaya, wa bidarihi, da gidansa, wa malihi, da dukiyarsa, wa khuddamihi, da duk masu mashi hidima ga baki ɗaya. Nan take Allah ya karɓi addu'ar Annabi Musa. Ana cikin wannan halin fa ƙasa ta zo, waɗanda kenan shahidun suna gani, ƙasa wannan ta zo wannan fa ta haɗe shi. Ƙarshe fa me ya faru cikin wannan halin fa? Ƙarshe wanda Allah maɗaukin sarki yake ba mu labari a ƙarshen wannan kisar tashi. So da yake 'yan duniya suke fatar ina ma da a ce sun samu irin abin da ya samu. Sai sa dukiya, kada ka taɓa fatar samun dukiyar da Allah ya ba wani, ya ba wani. Ka roki Allah ya baka dukiya da ta fi tashi alkhairi. Ka san wace hanya ya same ta ne? Ka san da irin wani hali ya same ta ne? La ma arsa zalika fi hayatik, walakin is'al Allah jalla fi'ila. Ka roki Allah ya taimake ka da ya baka dukiya ta aminci wannan fa, domin aksarin abin da ke halakar da wannan al'ummar ta Annabi Muhammad dukiya ce. Kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa, likulli ummatin fitna, kowace al'umma akwai fitinar da Allah yake jarabta ta da ita, inji Annabi Muhammad. Sai yake cewa, wa fitnatu ummati almal, fitinar al'umma ta fa dukiya ce. Za ka gan mu dare da rana faɗi tashi muke yi, mun faɗa kan duniya, a yi bokanci kan duniya, a yi sihiri kan duniya, a ci namar mutane kan duniya, a yi zalunci kala-kala, a yi murɗiya, a yi kaza don a samu dukiya ga baki ɗaya. Ƙarshe fa, wa qala alladhina utul ilma, waɗannan da ke da ilimi sun fahimci me ake kira Allah maɗaukakin sarki, sun fahimci me ake ce ma duniya, sai suke ce musu, wailakum, kai kai can ku, tur da ku, thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Ai ladar da ke a wurin Allah ya fi alkhairi ga duk wanda ya imani da Allah sa'an nan ya yi aiki na ƙwarai cikin rayuwarsa. Saboda me? Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'maluna. Babu wata rai da ta san abin da Allah ya taskace mata ya ɓoye mata a cikin aljanna, sakamako ne ga waɗanda ya kasance suna aikata aikin alkhairi. Ya Allah ka samu cikin su. Sai suke ce musu, wala yulqaha illa salihin, sa'annan babu wanda ke haɗuwa da wannan alkhairin, da wannan aljannar, da wannan ladar sai masu haƙuri. Me ake nema gare ka? Haƙuri kan bautar Allah Maɗaukakin sarki, haƙuri kan musibin duniya, har ka koma wurin Allah cikin aminci. Ana nan da yake yayi ta murdanci, bai gane ba, bai da hankali shi Qarun. Ƙarshe fa, faqasafna bihi wa bidarihi al-arda, sai muka nutsar da shi da shi da gidansa wannan fa a cikin ƙasa. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi, bai da wasu jama'a da suke taimakon shi a kuma bayan Allah. Wa ma kana minal muntasirin, sa'annan bai kasance daga cikin waɗanda ke taimakon kansa ba. Fa huwa yatajaljalu ma'a qaumihi ila yawmil qiyama, yana nan yana ta fadawa a cikin ƙasa, ƙasa ta riga da ta haɗe shi. Me yasa? Saboda na farko yayi butulci ga ni'imar Allah, na biyu fa yayi kangaranci kan addinin Allah, bal ya ma so yayi jayayya da annabin Allah madaukakin sarki, sai Allah halakar da shi. Ba a faɗa da gaskiya, kawai ka bi ta shine tsari. Idan ka ce za ka faɗa da gaskiya ko sunnar Annabi Muhammad, za ka halaka a cikin rayuwarka. Li'anna al-haqq mansur, ita gaskiya abar taimaka ce wannan fa, wal batil makhdhul, ƙarya fa abu yarbewa ce, Allah bai taimakonta. Ƙarshe fa ana cikin wannan halin fa, wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams, waɗannan 'yan duniyar da suka yi fatar su samu irin wannan dukiyar tasa, irin wannan matsayin nasa, sai suka yi waye gari wannan fa, yaqulun, suna cewa, wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadi wa yaqdir lah. Ashe Allah madaukakin sarki bai kasance na shimfiɗa arziki ga wanda ya so ba daga cikin bayansa, wa yaqdir, sa'annan Allah na kaddarta masa arzikin. Wai ma'ana me suke nufi ga wannan halin fa? Ashe dukiya ba ita ce abin da yake nuna akan cewa ba Allah ya yarda da aikinka, Allah na son ka ba. Me yake nufi kan wannan fa? La, kada ka ɗauki dukiya hanya ce da cewa fa wannan fa saboda Allah shimfiɗa maka ya baka, ya fi son kafe da kowa ga baki ɗaya. La, hadha khatan azim, wannan kuskure ne. Wanda Allah ya bashi dukiya ya taimake shi akan tsayar da ita kan tafarkin gaskiya shine wanda Allah yake so. Sai suke cewa, Laula an manna Allahu alaina, inda ba dan da Allah ya baiwa a gare mu ba, la khasafa bina, mu ma da Allah ya nutsar da mu a cikin ƙasa, da mun halaka tare da Qaruna da mutanensa. Wai ka annahu la yuflihul kafirun, babu ko shakka kafirai ba sa taɓa samun rabota a cikin rayuwarsu gabaki ɗaya. Allah ya kare mu. Halin duniya kenan gabaki ɗayanta, ka bi ta a hankali. Duk abin da Allah ya azurta ka, ci shahani amari'a. Kada kai daka ce ka nemi samun duniya ta hanyar saɓon Allah, ta hanyar fajirci ga Allah, ta hanyar aikata abin da Allah baya so. Allah zai baka da dabararka, kamar yadda hadisi suka inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk da yake akwai hadisi daga Annabi Muhammad da ya zo yana siffanta muna babbar rashin lafiyar da ke damun mu a cikin duniya. Wani ciwo ne ya halakar da mu gabaki ɗayan mu, mu al'ummar Annabi Muhammad. Annabi ya siffanta mana shi kusan tsawon shekara 1445 tun wucewar Annabi Muhammad. Ya siffanta muna me abin da yake halakar da mu gabaki ɗaya, yake samu kasa cimma aljanna, yake samu kasa samun yarda Allah, yake samu kasa samun tsayuwa akan bautar Allah a cikin aminci. Hadisin babu ko shakka ya inganta daga Annabi Muhammad, kuma da yake cikin Mu'jamul Kabir, littafi na al-Imam Tabarani, da Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbali, haka ma da Silsilatul Ahadith Sahiha, littafi na Albani rahimahumullahu ta'ala. Annabi Muhammad yake cewa yushikul umamu an tada'a alaikum, al'ummomi nan gaba sun kusa su yi muku afke gabaki ɗaya, in ji Annabi Muhammad. Ma'ana an kusan nan gaba a samu duk al'ummar duniya, duk wata firaq ad-dalla, duk wata ƙungiya batatta, ƙungiyar kafirai ne, ƙungiyar mai, za su zo su hau kan al'ummar Annabi Muhammad, suna cutar da ku, suna kashe ku, duk komai naku, hatta da addinin naku ba za a bar ku yi shi a cikin aminci ba. Wannan bayanin Allah ne cewa mai wala yazaluna yuqatilukum hatta yurdukum an dinikum in istata'u, ba za su gushe ba suna yaƙar ku. Ba kake tamani ne al-yahudu wan nasara, wanda an samu hadisi daga Annabi Muhammad da yake ƙara bayani kan wannan fa, ba za su gushe suna yaƙar ku ba. Za ku samu alharf fi dinikum, alghazw fi dinikum, wa fi malabisikum, wa fi ta'amikum, wa fi ashya kullaha, mu'amalatukum al-yawmiyya kullaha. Za a samu a dinga yaƙar ku a cikin addinin ku. Kana musulmi, amma ta ya ake tunanin kai canja ya koma ya gurɓata? Kana da tunani irin na Bayahudi wannan fa, wanda baya cikin ƙasar ka, rayuwarka ba alkhairi a cikin ta. Kullum me kake nufi wannan fa? Ka tara dukiya, wanda shine halin rayuwarsu kullum, su tara ga baki ɗaya. Hatta yaruddunakum an dinikum in istata'u, Allah yake cewa har sai sun maida ku zuwa ga addinin su idan sun samu iko. Haka ma da inda Allah yake cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka san da cewa Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yadda da wannan tafarkin naka ba, su bi addinin gaskiya, su riƙe littafin Allah, su dinga aiki da shi ko sunnarka, samsam ba za su yi ba, har sai ka dawo kana bin tafarkin su, har sai ka dawo rayuwar gabaki ɗaya irin tasu kake bi gabaki ɗaya. Shan nan fa, shi yasa kaga ba Yahude ya lashe takobin cewa ba zai taɓa samun bacci na kirki ba, ba zai taɓa samun numfashi lafiya ba, har sai ya ga al'ummar Annabi Muhammad sun halaka gabaki ɗayan su, ga addinin su, ga rayuwar su. Za a bullo mana da abubuwa kala-kala, harkar kasuwanci ga sunan kala-kala na intanet da ake wannan fa, ba za ka tambayi cewa ba wannan abun Allah yana so ko ba so, la, za ka aikata ne kawai, ba za ka ma iya sa hukuncin Allah a cikin shi ba. Saboda menene? Zuciyarka ta gurɓata. Wannan shine tsarin Allah, ka shigar da mu. Sai yake cewa kama tada'a al'akalatu ila qas'atiha, kamar yadda masu cin abinci suke kewaye kwanan cin abinci. Ya kake tamani ne idan aka samu mutum 10 suka kewaye tirin cin abinci wannan fa, za su daga mishi ne, wannan ya ci a wannan wurin, wannan ya ci a wannan wurin gabaki ɗaya? Ma'ana za ku dinga samun faɗa kala kala wannan fa. Kadiba mutanen mu a Palestine, abin da ke faruwa gare su. Kadiba abin da ke faruwa a Shishan, kadiba abin da ke faruwa a Sudan, kai kadiba abin da ke faruwa a cikin Najeriya. Domin duk wannan bala'in da yake faruwa, wallahi al'azimi, sharrin Yahudu Nasara ne gabaki ɗaya shi. Kada ka koya komai a cikin wannan gabaki ɗaya. Ka je ka bincika littafansa suka rubuta wannan fa, an rubuta a Turanci, da yake batattun basira ne, Allah ya riga da shafa musu basira, suka yi tsarin littafan. Mu ko al'ummar Annabi Muhammad, Allah ya muna baiwa ta iya shiga cikin ilimin su, mun san Turanci ciki da waje gabaki ɗaya.
Za ka samu malamanmu ga sunan kala-kala waɗanda ya kasance suna da wannan PhD a English language, wasu a linguistics, sun san abin da ke cikin shiki da waje. Ko William Shakespeare ya dawo karan shi, sai ya sa da musu inda gefen Turanci ne gabaki ɗaya. Haka ma gefen Larabcin, malaman sun kutsa, sun yi bincike, sun samu wannan fa, suka dinga bayyana sharrin su da ajandar su nasu gabaki ɗayan su. Wanda wallahi al'azim duk abin da ke faruwa na harkar demokrasi, na wannan abin da ke faruwa, harkar kashe-kashe wannan fa, kidnapping, harkar Boko Haram, harkar waye-waye gabaki ɗaya, hatta da wannan tsadar mai yana da alaƙa da sharrin al-Yahudu wan Nasara. Kada ka ƙara, kada ka rage wannan fa. Me yasa? Saboda bayanin Allah madaukakin sarki. Allah ka shirin da mu. So ba za su ƙyale ku ba. Sai wani sahabi cikin Annabi Muhammad yake cewa, amin qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulullah? Wai shin dan ba mu da yawa ne za su mana irin wannan, ya manzon Allah? Sai yake cewa, la walakinnakum bal antum yawma idhin kathir, ku kuna da yawa a wannan lokacin. Ka auna musulman da ke faruwa suke rayuwa a duniya yau da waɗanda ke rayuwa a lokacin Annabi Muhammad, mun fi su yawa. Sai Annabi Muhammad yake cewa, walakinnakum gutha'un ka gutha'is sail, sai dai wannan ku kamar yawan tattaruwar shara ne akan teku. Wannan fa ba ta da amfani. Ana tamani idan an ga dandazon musulmi, kun zo kuna sallah a cikin masallaci, musulmai sun fi dubu nawa, ai tamanin dukkanin su zuciyar gabaki ɗaya da an ce ga yaƙi ta wurin taimakon addinin Allah, idan cikin surayya ake yin shi, sai sun taka sun je sun shiga baki ɗaya. Amma zaka cimma zakatan ba haka ba ne ga baki ɗayan su. Zaka cimma wannan baya son wannan, wannan ma addinin nashi gabaki ɗaya bai kula da shi ba, ba ruwan shi da neman ilimin addinin Allah, ba ruwan shi da duk abin da yake aikatawa, Allah yana so ko baya so, la yaf'al hayatahu kama yuhibbu fi hayati, yana tafiyar da rayuwar shi ne irin yadda yake buƙata, ba irin yadda Allah yake buƙata ba. Sai yake cewa, walaqad fanna Allahu min suduri aduwwikum almahabbati minkum, haka ma Allah zai cire kwarjinin da maƙiyanku suke gani gare ku. Zaka auna ga wannan fa, lokacin Annabi Muhammad, ba Yahude yayi ƙarya, wallahi yayi kaɗan ya ce iya fuskantar sahabin Annabi Muhammad. Kai, ba Yahude ba, hatta Iblis wannan karin kan shi tsoron da yawa yake cikin sahabban Annabi Muhammad, saboda mai iman da ke cikin zukatansu. Amma mu ya fa, ina ruwansu da mu ne gabaki ɗaya? Ba ruwansu. Sai suke cewa cikin maganganun su wannan fa, ku ƙyale waɗannan musulman, ku ba su je su yi ta sallah gabaki ɗaya. Ba suna zuwa makarantun mu na boko suna karatu ba? Wallahi sai mun gurɓata su gabaki ɗayan su. Sai ga wannan gabaki ɗaya, wannan magana ce qaul sadiq minhum, su suke faɗin wannan karin kansu. Su ya muke ne a halin mu gabaki ɗaya? Mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga addinin mu da gaskiya. Sai ya sabon Annabi Muhammad suke cewa, yake ce musu kuma, wal qad fanna Allah fi qulubikum wahan, haka ma Allah zai jefa rauni a cikin zukatanku. Sai suke cewa, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, wa mal wahan, me rauni? Ba san shi ba, ba san me rauni ba. Wanda zai ɗauka takobi ya je wannan fa, ya shiga fagen daga, ya sara a sare shi saboda me? Tsayi da kalmar Allah madaukakin sarki. Me rauni ya sani gabaki ɗaya? Sai yake cewa, hibbud duniya wa karahiyatul maut, son duniya da kuma kin mutuwa. Wannan shine rashin lafiyar. Muna son duniya, yadda muke son duniya abin ya wuce wuri gabaki ɗaya. Bisa ga wannan, ƴan uwa musulmi, ya kasance ga wannan halin, idan dai ya kasance zalika, fa inna hibbal mal, domin shi son dukiya wannan, li dhatihi wal mukatharatu bihi, ta hanyar son dukiya da ƙoƙarin tara ta, wal hirsu alaihi, da kwaɗayinta, wal ihtimam kullu ihtimam bihi, haka ma da himmantuwa wurin samun dukiyar, zalika min azim muhaddimatil iman fil qalb, yana daga cikin mafi girman abun da ke rosa imani a cikin zuciya. Wa min a'zamil mub'idati an Allah ta'ala, yana daga cikin mafi girman abun da ke nisantar da bawa daga Allah madaukakin sarki. Wa min a'zami mufsidatid din, yana daga cikin mafi girman abun da ke bata addini. Wa qad qala Allah ta'ala fi dhammil ha'imina fi mahabbatil mal, Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin littafinsa, yana zargi, yana aibanta waɗanda sun ɗimauce kan samun dukiya da kuma son dukiya ga baki ɗaya. Yake cewa, wa ta'kuluna turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي. Lokacin da ya kasance mutanenmu sun koma ga baki ɗaya son a dinga cin gado, a tara dukiya, a ji daɗi, a zauna gida mai daɗi, su tura 'ya'yansu zuwa karatu, wannan fa a samu dukiya. Wani na so ɗan shi zama wani babban hamshakin mai kuɗi, wancan na so ɗan ɗan ya kasance babban hamshakin mai dukiya, mai arziki, kaza da kaza. Wannan fa ya kasance mun samu wannan fa.
Ba za mu taɓa hankalta ba sai lokacin da ya kasance fa ƙarshen duniya riga da ya zo gabaki ɗayan shan nan fa. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, za ku dinga son dukiya so wannan mai tsanani sosai nan fa, wanda zai mantar da ku da ambaton Allah madaukakin sarki. Wa ta'kuluna turatha aklan lamma wa tuhibbuna mala hubban jamma. Kalla, a'a, idza dukkatil ardu dakkan dakka, idan aka niƙar da ƙasa niƙewa wannan gabaki ɗayanta. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ubangijin kai zo da mala'iku sahu bayan sahu a nan doron duniya domin hisabi ga bayi. Waje a yawma idhin bi jahannam, aka zo a wannan wunin da wutar jahannam. Yawma idhin, a wannan wunin ne, ya tadhakkaru al insan, mutum zai dinga ta tunani wannan fa, anna lahu dhikra, ta ya za a yi tunanin ya amfane shi? Me yake cewa? Ya laita ni qaddamtu li hayati, ya kai cona, ina ma da a ce na gabatar da aikin alkhairi ga rayuwata. Fa yatamanna Allah qaddama a'malan salihah wa af'alan khaira, sai dinga ta burin fatar ina ma da a ce ya gabatar da ayyuka na kirki da ayyuka na alkhairi li hayatil akhirati abadiyya, saboda rayuwar lahira ta abada wannan fa. Shi yasa Allah yake cewa alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamuna. Alfahari da yawan tara 'ya'ya da dukiya ya shagaltar da ku daga ambaton Allah har sai kun ziyarci kaburburanku. Daga lokacin da ka cimma kabarin, ka san babu wani batun tara dukiya ga baki ɗaya, abinda ma ka tara zaka bar shi a duniya. Sai Allah yake cewa a'a, za ku sani wallahi a lokacin da ya kasance kun shiga kabarin wannan fa, an fara muku tambaya ga dukkanin aikinku. Shi yasa Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, yake cewa an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-salamata minha tarku ma fiha, wa ma lil mar'i darun ba'da al-maut yaskunaha illa allati kana qabla al-maut baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Yake cewa an-nafsu tabki ala dunya, rayuwa tana ta kuka akan duniya. Kullun damuwarka in tara duniya, kullun damuwarka na nemi aiki kaza ban samu ba, kullun damuwarka ta ya za in ci, ta ya za in kai irin wani wannan fa. Wa qad alimat, kuma fa rayuwar ta san da cewa fa anna salamata, abinda aka kuɓuta, wani baitin fa anna sa'adata tsiyya minha, daga wannan duniyar, tarku ma fiha, barin duk abin da ke cikin ta, ka manta da ita, ka fuskanci Allah madaukin sarki, zai baka duniya ita karankanta ba ta ma sun zaurin ka gabaki ɗaya. Sai yake cewa walaysa lil mar'i darun ba'da al-maut yaskunaha, mutum bai da wani gida bayan mutuwa da zai zauna a cikin shi, illa allati kana qabla al-maut baniha, sai wanda ya kasance tun gabanin mutuwa yana ginawa, kabari kenan nan fa. In ji Annabi Muhammad, imma hafratu min hafaril janna wa imma hafratu min hafarin niran, wato imma rawdatun min riyadil janna, ko dai ya kasance dausayi daga cikin dausayin aljanna, ko ya kasance wani rami daga cikin ramukan wuta. Allah ya kare mu. Sai yake cewa baka da wani gida za ka zauna bayan mutuwa sai wanda ya kasance kana gina shi gabanin mutuwarka. In ka gina shi kan alkhairi, babu ko shakka za ka zauna cikin aminci. Idan ka saba fa, ka shiga uku gabaki ɗaya. Akwai hadisai daga Annabi Muhammad da suka zo har wayo game da tsoratar da mu game da duniya. Akwai hadisin Abdullah bin Shikhir, Allah ya kara masa da, yake cewa ataitun nabiyya, na zo wurin Annabi Muhammad, wa huwa yaqra'u, yana karanta alhaakumut takathur. Fa qala, sai ya ce, yaqulu ibnu adam, dan adam yana cewa mali mali, dukiyata dukiyata, yafkhiru wa yatakathar biha, bi malihi, yana ta ƙoƙarin alfahari da samun dukiyar. Sai Annabi yake cewa wa hallaka yabna adam min malika illa ma akalta fa afnaita, aw labista fa ablaita, aw tasaddaqta fa amdaita. Ai baka da komai daga cikin dukiyarka ya kai dan adam sai abun da ka ci ka cuce ga baki ɗaya, ko ka sanya ka tsofar da shi, ko kai sadaka, wannan fa ta riga da ta wuce. Wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad, yana cikin Sahih Muslim da Tirmidhi. Sai yake cewa ga wannan fa falaysa laka malik min malik, baka da komai a cikin dukiyarka illa ma akalta, sai abun da ka ci. Dukiyarka ita ce wadda ka ci nan fa. Shi sa idan ka samu wannan fa, ba fa'idar tarawa, cika taimaka bayan Allah ga baki ɗaya. Aw labista, ko ka sanya, aw tasaddaqta, ko kuma ka sadaka shi ga baki ɗaya. Thumma tatrukul baqi, sa'annan zaka bar sauran dukiyar, wa tadhhabu ila al-qabr wahdak, sai ka je zuwa kabari kai kaɗai karin kanka, ba mai rakiyar ka. Haka ma akwai hadisi daga Annabi Muhammad, hadisin Anas, da yake cewa yatba'il mayyit thalath, abubuwa guda uku su suke bibiyan, suke biyar mamaci zuwa kabarin shi, inji manzon Allah: ahluhu, duki iyalinsa, wa maluhu, da dukiyarsa, wa amaluhu, da aikinsa. Fa yarji'u ithnani, sai biyu su dawo, wa yabqa wahidin, ɗayan sai ya zauna tare da kai a cikin kabarinka.
Yarji'u ahluhu, iyalinsa za su dawo, wa maluhu, da dukiyarsa. Babu wanda za a ce gashi wai mahaifiyarka ce ko mahaifinka ne zai mutu, a ce wani dan Allah dan zo dan kama mata bacci ko da kwana 2 ne wannan karin kashi. Ba za ka yi ba. Kabari ne wannan, ba ɗakin ka ba ne wannan karin kashi. Za ka bar ta duk sanda kake mata cikin rayuwarka, ba za ka shiga ba. Komai sun gare ta haka za a gani kana cikin za su ɗauke ta a tura a cikin kabari abun ne, sannan ku jiyo. Ba ma za ka ƙara koda minti 10 a cikin makabartar ba, musamman irin halin mu a yau da mun je kawai minti 5 3 ma an ƙara addu'a ga baki ɗaya an dawo an watse. Kai ne karin kanka, ka ji tsoron Allah kawai ka aikata aikin alkhairi. Idan ba haka ba za ka cimma hakika cikin kabarin ka. Allah ka shigar da mu. Sai yake cewa wa dukiyarka za ta dawo, iyalinka za su dawo, me zai gare ka? Wa yabqa amaluk, sai aikin kai zauna tare da kai. Dan uwa musulmi, shine abokin zaman ka cikin kabari. Kada ka yadda a ce tara dukiyar nan ta mantar da kai zuwa taimakon addinin Allah, ta mantar da kai tsayuwa kan bautar Allah madaukakin sarki. Allah ka shigar da mu. Haka ma akwai hadisi shi ma daga Annabi Muhammad da yake cewa ma dhi'bani ja'i'an ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirs al-mar'i 'ala al-mal wa sharaf dinihi. Wato bannar da son dukiya take a cikin addinin mutum, bannar da son dukiya da samun ɗaukaka da shahara take a cikin addinin mutum ta fi ƙarfin irin ɓannar da karkeci guda biyu mayunwata suke yi idan an tura su a cikin gargin awakai. Ya kake tamani a wannan halin? Zaka ce mutum kan neman duniya wannan komai zai iya aikatawa. Mutum nawa ya miƙa mahaifiyar shi aka je aka yanka ta saboda ya samu kuɗi a cikin duniya? Mutum nawa ya miƙa matar shi wannan fa, ko ba haka ba? Wasu ƴaƴansu wannan fa, haifi jariri a je a miƙa saboda a samu dukiya. So ka ji wannan fa, dan me suke wannan fa? A samu ɗaukaka wannan fa. Kadiba in siyasa mu, Allah ka shigar da su daga cikin su. Zai kasance a wannan halin fa, idan dai har zai ci mulkin shi, duk abin da zai aikata sai ya aikata don ya samu kaiwa ga wannan kujerar. Wa za a kashe, wa mutu, wai rayuwa wannan fa ba ruwan shiga baki ɗaya. A cikin jarirai mutane da yawa wannan fa, a ci farfesun mutane da yawa, ba ruwan shi. Me yake so ya samu? Dukiya garin kanta. Allah ka shigar da mu. So ga wannan halin fa sai ta raba ka game da bautar Allah madaukakin sarki, sai ta raba ka ga zuwa neman imani cikin rayuwa gabaki ɗaya. Zaka ce kullun samun duniyar ne, zaka shiga uku. Bisa ga wannan shi ma akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa ta isa abdud dirham wa dinar, ta isa abdud dinar wa dirham, bawan dinari da dirhami ya halaka, in ji manzon Allah. Bawan sulen azurfa da sulen zinari wannan fa ya halaka, in ji manzon Allah. Wa abdul khamisa, da bawan tufafi. Shi wannan babu abun da ya kasance illa shi dai bawan dukiya ne kadai, a dai tara dukiya ga baki ɗaya. Shi dai duk inda za a je a samu, a je a samu, duk abun da lauje yayo haki dai a dai ci, baya damuwa halal ne ko haram ne, la, a dai cika wannan karin kashi. Ya sa tufafi mai kyau. Kadiba yadda samarin mu suke haukacewa sosai, musamman idan irin bukukuwan sallah sun ƙara su gabaki ɗayan su, a ƙaramar sallah ne ko babba, da ƴan matan mu gabaki ɗayan su. Wata duk yadda za a yi sai ta je, idan ma za ta ba da kanta ne ta basuwa, a yi lalaci da ita, ɓata mata rayuwa, saboda me? Ta samu kuɗin sayen me? Tufafin sallah, ko ta samu kuɗin zuwa shaƙatawa, ta samu kuɗin cin kaza sha kaza. Wannan fa saboda me? Kwaɗayi cikin rayuwa. Dukiya ce wannan karan kanta, za ta iya ba da rayuwarta ba ruwanta, ta ba da mutuncinta da ya fi komi kima gare ta bayan imaninta a cikin rayuwarta gabaki ɗaya, saboda me? Samun dukiya. Samarin namu su makaran kansu kaga ake ne gabaki da wannan fa. Wani ya je wannan fa ya ba da kan shiga sunan masu luwaɗi da ke da yawa a cikin unguwan ne cikin Najeriya da duniya nan fa, Allah kaɗai san adadin su gabaki ɗaya. Baka san ko me yake faruwa ba. Duk me ake fata? Samun dukiya ga baki ɗayanta. Zaka ci ka cinye ka je zuwa ga Allah madaukakin sarki. So duk wannan sun halaka, in jiwa in ji Annabi Muhammad. Sai yake cewa in i'diya radiya, idan an bashi dukiyar sai ya yadda ya karɓa, wa in lam yu'ida, idan ba bashi fa, sakhida, sai ya fushi, sai ya fushi. Ta isa wantakasa, Annabi ya ce ya faɗo ya halaka. Wa idza shika falan taqasha, idan ma ya taka kaya kada Allah ya cire mashi ta gaba ki ɗaya. Duba la abdin akhidin bi'na na farsihi fi sabilillahi ta'ala. Annabi Muhammad yake cewa ma dalla da bawan da ya kasance ya riƙe linzamin dokin shi ya tafi zuwa ga cikin taimakon addinin Allah madaukakin sarki. Ash'atha ra'suhu, kan shi yayi gizo yayi kura, mughbaratun qadamahu, kafafuwan shi na da kura. Wa in kana fil hirasa kana fil hirasa, idan yana cikin tsaro wannan fa cikin yaƙin yana nan cikin yaki. Wa in kana fis saqati kana fis saqa, idan ya kasance a wurin shayisuwa da bayan Allah ne wurin yaki, yana cikin wurin shayisuwa. Wa in ista'adhana lam yu'dhana lah, idan ma ya nemi izini ga wurin wasu mutane ne a taimake shi da abu kaza, ba za a mishi ba. Saboda me? Bai kai ya kawo ba a cikin al'umma. Tufafin shi it's not considerable, ba a ma kula da su gabaki ɗaya.
Ba ya kasance reasonable abin nan common mutum ne a cikin mutane, ba a ma kula da shi. Wa in shafa'a lam yushaffa, idan ya nemi ceto ko taimako ba za a mishi ba. Da zai nemi alfarma a wani wuri, ba za a bashi ba gabaki ɗaya. Saboda me? Baya da wani kima a wurin su. Ƙarshe Annabi Muhammad yake cewa irin waɗannan mutanen, law aqsama ala Allah la abarrahu, da zai rantsuwa ga Allah, wallahi sai Allah barantar da shi. Da zai ce, "Allah, ina rantsuwa, wallahi sai ka muna ruwan sama yanzu," kuma babu hadari ga baki ɗaya, kuma wallahi sai Allah yi su. Me yasa? Saboda daraja ce da kima ce a wurin Allah madaukakin sarki. Ya raga ma Allah, sai Allah ya raga mishi. Allah ka sa mu daga cikin su. Haka ma shi ma akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa ga wannan, yake cewa kam min ash'atha aghbara, so da yawa akan samu mutumin da ya kasance ash'atha aghbara, gashin shi yayi gizu, yayi kura, zai tsaraini la yubahu lahu, law aqsama ala Allah la abarrahu. Za a same shi wannan mutumin gashi ba a ma kula da shi, wannan fa tufafin shi ba na kirki ba, ba wani mutum da ake kula da shi ba cikin al'umma. Sai Annabi Muhammad yake cewa wallahi da zai rantsuwa ga Allah ya ce sai Allah ya kaza, da Allah ya barantar da shi, in ji Annabi Muhammad. Sai yake cewa wa milhumul Bara'u ibn Malik, daga cikin su akwai Bara'u dan Malik. Haka ma da hadisin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa wannan halin, man kanat al-akhiratu hammuhu, duk wanda lahira ce himmarsa, ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi, Allah zai sanya wadatarsa a cikin zuciyarsa. Wa jama'a alaihi shamlahu, haka ma Allah zai haɗa mishi kan al'amarin shi. Duk abin da ya samu hannu, Allah zai sa mishi albarka idan dai lahira ce himmarsa. Wa atatu duniya wa hiya raghima, duniya za ta zo mai bata masu gabaki ɗaya. Wa man kanat ad-dunya hammahu, duk wanda duniya ce himmarsa, ya tara ta, ya za a ji daɗi wannan fa, ja'ala Allahu faqrahu baina ainihi, Allah zai sanya mishi talaucin shi a tsakanin idanun shi. Da dukiyar tashi ne ma yake, amma kullun ka tambaye shi, "Wani, dan Allah ya taimaka," zai ce maka me? Ƙasa babu daɗi ga baki ɗaya. Zai ce maka me? Wallahi talauci, abubuwa sun yawa sosai wannan fa. Saboda me? Babu Allah a cikin gabaki ɗaya. Wa farraqa alaihim shamlahu, sa'annan Allah zai tarwatsa mishi al'amarin shi gabaki ɗaya. Walam ya'ti min ad-dunya illa ma qaddara lah, babu abinda zai zo mai a cikin duniya sai abinda aka kaddarta mishi, inji manzon Allah. Haka ma Annabi Muhammad yake cewa man asbaha wa hammuhu ad-dunya, duk wanda ya waye gari himma tai duniya ce, zaka cimma shekaru masu yawa neman ilimin duniya yake yi, tara dukiya yake gabaki ɗaya, amma da zaka miƙa mai Suratul Fatiha ya karanta maka ita wannan fatilawa mujawwada murattila mutqina, la sadi'i, wallahi bai iyawa yayi karatu na kirki. Wannan ya halaka. Irin su ne Allah bai taimakon sa gabaki ɗaya. Zai shimfiɗa musu duniya su ci su sha wannan fa su ji daɗi, amma lokacin da Allah ya kama su, fama kama lahum min dunillahi min wal, babu su da wani mataimaki a kuma bayan Allah madaukakin sarki. Sai Annabi yake cewa in dai ka waye gari himmaka duniya, falaysa min Allah fi shay'in, Allah bai ma damuwa da shi gabaki ɗaya, ba ruwan Allah da shi, in ji wa? In ji Annabi Muhammad. Wai ba an ce wai kasance baka neman duniya ba ne, la, ka nemi duniyar taka, amma me? Kada kai da wannan neman duniyar taka ta sa ka ka samu sakaci game da tsare dokokin Allah, game da ibadodin Allah madaukakin sarki, ka bai ta sai sai sai. Haka ma akwai hadisi ma daga Annabi Muhammad da yake cewa man ushriba fi qalbihi hubba dunya, duk wanda aka shayar da shi a cikin zuciyarsa da son duniya, iltaqa minha bi thalath, zai haɗu da abubuwa guda uku cikin rayuwarsa. In dai kasance rayuwarka kare wannan fa mai kai dai min ahlud duniya, anta dunawiyin, kai dai a dai ci a sha wannan gabaki ɗaya. So zaka haɗu da abubuwa guda uku. Na farko, shiqa'un la yanfadu ana'uhu, zaka samu gajiya wadda ba ta karewa. Saboda me? Cikin nema kake dare da rana. Ka dawo wannan wurin sana'ar nan, zaka je ka buɗe wannan kantin shi ma, ka dawo wannan, zaka je kai kaza wannan fa, kana jiran wasu mai kuɗi su shigo ka a cikin account ɗinka, zaka kira nan wuri, kana cikin wahala, baka samun dan faɗin ko da subhanallah ko alhamdulillah, ko ka je ka nemo ilimin da zai taimakon ka kan rayuwarka ta duniya da kuma gobe kiyama, baka zan lokacin gabaki ɗaya. Zaka samu wannan na farko cikin rayuwarka. Wa harsun la yablughu abin nan ginahu, haka ma zaka samu kwaɗayi wanda baka taɓa cimma wadata cikin rayuwarka gabaki ɗaya. Na uku fa, wa amalin la yablughu muntahahu, zaka samu burin da baka taɓa cimma ƙarshen shi. Fa duniya ɗaliba matluba, Annabi Muhammad yake cewa duniya mai nema ce, sa'an nan abun nema ce. Sai yake cewa fa man talaba duniya, duk wanda ya nemi duniya, talabatul akhirah, lahira za ta neme shi.
In dai kana son duniya nan karin kanka a same ta wannan fa, kai ko mutuwa na nan binka cikin rayuwarka. Hatta yudrikuhu al-maut, har mutuwa ta riske shi ta cin mishi, fa ya'khudhu, sai ta kama shi gabaki ɗaya. Wa man talaba al-akhirah, duk wanda ya nemi lahira, ko da ya je wurin sana'ar tashi, wurin aikin nashi, baya cin hanci, baya rashawa wannan fa, baya cin amanar bayan Allah, baya cin dukiyar marayu, kasuwancin nashi zai dibi wannan Allah yana so, wannan kuma Allah baya so. So irin wannan a talabatu duniya, duniya za ta dinga neman shi, hatta yastafi minhu rizqahu, har sai ya cika arzikin shi, ya cinye shi gabaki ɗaya. Haka ma Annabi Muhammad yake cewa, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, wa ajmilu fi talab, sa'annan ku kyautata wurin neman ku, wurin neman arziki ku kyautata. Kada ku ce duk wata dukiya, duk wata sana'a za a je a yi gabaki ɗaya, saboda wannan halin da muke cikin yanzu hali ne mawuyaci gabaki ɗaya. Mun kasance shababun al-yawm asbaha mumada ad-dunya jam'ul mal lijma'ihu. Samarin mu sun koma da himma su kaɗai mai a tara dukiya, da ka ci mishanin fa bitin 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 on fund, ko ba haka ba? Just me a tara dukiya gabaki ɗaya wannan fa, ba ruwan shiga wannan halin fa. Shin wannan abun da ya bullo yanzu, me hukuncin shi a mizan shar'i, akan mizani na littafin Allah ko sunnar Annabi Muhammad? Wanda ke da hankali ne kadai zai riba a wannan halin. A shi wannan fa ta fashe kawai gabaki ɗaya, ko ba haka ba? Ta fashe kawai a dai a ta wa shaka cikin duniya gabaki ɗaya. Za ta fashe ma ana zaka je wurin Allah ka fashe gabaki ɗaya. Allah ka shigar da mu. So wannan kenan. Sai yake cewa fa inna nafsan lan tamut, babu wata rayuwa da za ta mutuwa hatta ta tasofi rizqaha, har sai arzikin ta ya cika. Wa in abda anha, ko da a ce ko an jinkirta mata, arzikinka sai ya cin maka wallahi. Sai dai a daɗe ba a same shi ba, amma fa sai ka ci mashi wannan fa. Idan ka ga baka samu ba, daman Allah bai nufo ka da shi ba. Amma idan ya nufo, wallahi ko cikin bakin zaki yake sai ka ci shi rayuwarka. Fattaqullaha, dan haka ku kiyaye dokokin Allah, wa ajmilu fi talab, sa'an nan ku kyautata neman ku wannan fa. Kada kasance duk wata sana'a zaka je kai dai ka ji daɗi wannan fa, a auri mata kyawawa, a shiga gida mai kyau wannan fa, a hawa hanyar manya manyan motoci masu numfashi, a yi kaza da kaza wannan fa. La, yake cewa khudhu ma halla, ku riki duk abun da ya halasta, wada'i ma haruma, sai ku bar duk abun da ya haramta, in ji manzon Allah. Hadisi na ƙarshe yake cewa a wannan halin fa, laisa min amalin yuqarribu min aljanna. Annabi yake cewa babu wani aiki da yake kusantar da ku zuwa ga aljanna illa qad amartukum bihi, sai da na umarce ku da shi. Kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bi duniya, sai da ya isa da dukkanin abun da Allah ya umarce shi. Qad adda risala, ya riga da ya isar da wannan manzancin, ta rage gare ka. Illa ga tsarin gaskiya wannan fa, hanyar tafarki na gaskiya, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Ka sani ko baka sani ba, shin ka je nema ne ko baka je ba, ko dai himmata ka kai ma ka samu duke ce gabaki din ka ba ruwanka da Allah. Sai yake cewa kuma wala amalun yuqarribu minan nar, sannan babu wani aiki da yake kusantar da ku zuwa ga wuta illa wa qad nahaytukum anhu, sai da na hane ku da shi, sai da na hane ku daga gare shi, kada ku aikata. Fala yastafdi anna ahadun minkum rizqahu, sannan babu wani mutum da zai kasancewa arzikin shi ya jinkira gare shi ba zai same shi ba. Dole sai ka cimma arzikinka, sa'annan sai ka cinye shi gabanin ka bar duniya, in ji Annabi Muhammad. Sai yake cewa fa inna Jibril alaihi salam, haƙiƙa mala'ika Jibril, amincin Allah ya tabbata gare shi, alqa fi ru'i, ya jefa wannan a cikin zuciyata da cewa anna ahadan minkum, hakika kowane mutum daga cikinku, lam yakhruj min ad-dunya, ba zai fita daga cikin duniya ba, hatta yastakmila rizqahu, har sai ya kammala arzikin shi, har sai ya cinye arzikin shi gabaki ɗaya. Shi yasa arzikinka wani bai ɗauke maka shi, naka dai ne naka wannan fa. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ayyuhan nas, ya ku mutane, wa ajmilu fi talab, sa'annan ku kyautata wurin neman arzikin ku. Fa in istata ahadukum minkum rizqahu, idan ma arzikin wani ku wannan fa ya jinkiri bai zo zuwa gare shi ba, ka daɗe kana addu'a baka samu ba, kana zuwa wurin kasuwancin ka dogara ga Allah, amma dai har yanzu fatahi bai zo ba wannan fa, fala yaqlubuhu bi ma'asatillahi, kada ya dai neme shi da sabon Allah. Kada ka yadda ka ce dole sai ka samu dukiyar ko da sabon Allah za a yi. Sai yake cewa fa inna Allah la yunalu fadlahu bi ma'asiyatihi, domin Allah ba a samun falalashi ta hanyar saba mashi. Ko ilimi ne Allah ba zai baka shi ba idan kana sabon shi.
Idan kana son samun ilimi, ka ji tsoron Allah kai. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, sai Allah ya baku ilimi. Zaka samu ƙarfin hadda, zaka samu karatu. Wannan fa kowane irin karatu ne wannan fa, duk na boko ne da na addini zaka samu. Me yasa? Saboda ka kiyaye dokokin Allah. Wata riwaya yake cewa fa inna Allah la yunalu ma indahu illa bi ta'atihi. Ai ba a samun arzikin da ke a wurin Allah da falalar da ke a wurin Allah sai da bautar Allah madaukakin sarki. Ai la yunalu ma indahu min ar-rizqi an-nafi'i fi dunya wal akhirah, ba a samun abin da ke a wurin Allah na arziki mai amfani a cikin duniya da kuma lahira illa bi ta'atihi, sai da ma Allah biyayya. Wa amma ma ja'a an tariqil ma'siya al haram, amma abin da ya zo ta hanyar sabon Allah da kuma haramun, fa huwa wabalun alaihi fi dunya wal akhirah, halaka ce ga wannan da ya neme shi a cikin duniya da kuma lahira. Ya Allah, ka shigar da mu, ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka gafarta mana kurakuranmu, ka tabbatar da mu akan tafarkin sunnar Annabi Muhammad, ka azurta mu arziki mai albarka wanda babu sabonka a cikin shi, sannan babu cin amanar bayan Allah a cikin shi. Ya Allah, ka ji kan iya mu, ka musu rahama, ka sa albarka cikin rayuwarsu, ka kawo mana aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasashen mu na duniya gabaki ɗayan su. Waɗannan bala'ukan da ke faruwa a ƙasar mu, ya Allah, ka muna maganin su gabaki ɗaya. Waɗanda ba su lafiya, mazan su da matan su, yaran su da manya, Allah ka ba su lafiya kuma ka sata amfani su kan tafarki na gaskiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an